Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Wani Al'amarin. Kamar yadda muka sanar da ku cewa bayan sallah za mu fara kawo muku. Da fatan an yi sallah lafiya. Ku danna subscribe domin samun labaranmu cikin sauƙi. Kana ka danna ƙararrawar sauti domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin labaran. Kano State, Dala Local Government, Goron Dutse Area, 3:30 PM. Banda idanu babu abin da nake wurgawa, musamman yadda aka tashi garin yau ana tsananin rana da ke ba da wani irin hucin zafi. Haka ko iska ce ta kaɗa babu abin da za ka tsinto a cikinta banda tsabar tururin zafi da take fesarwa. A daidai unguwar ta Goron Dutse, bayan mun yanko kan titin da zai sada ka da prison. Muna tafe mai napep sai sauraron waƙoƙinsa yake. Ni kuwa ina baya sai kalle-kalle nake a hanya. Ɗaga kaina ke da wuya a daidai lokacin idanuna suka sauka kan rubutun Remand Home. Shi ne abin da idanuna suka fara hangowa a jikin saman tafkeken ginin da ke wajen. Haka ma bakina abin da ya furta kenan. Wanda a Hausance za mu iya kiransa da kurkukun yara, ko a kira shi da gidan horar da kangararrun yara masu laifin da shari'a ba ta aminta da shi ba. Kama daga kan fyaɗe, kisan kai, daba ko fashi da makami da sauran laifuka da suka yi kama da waɗannan. Sosai hankalina ya tashi da ganin sunan. Nan da nan cikin hanzari na sauka daga napep ɗin da na hau, na dumfari ainihin hanyar da za ta sada ni da cikin gurin don ganin me ke wakana a cikin wannan gida. Na yi ‘yar tafiya mai nisa kafin na fara isko ainihin gate ɗin gidan da ke da masu tsaro ke baje a gurin. Da ƙyar na samu hanyar shiga, don ko kaɗan ba a cika barin mutane suna shiga ba sai ko idan daga makarantu ko kuma ka kai wa wani naka ziyara. Daga nan wajen gate ɗin sai da na kuma yin ‘yar tafiya kafin na fara jiyo sautin maganganu ƙasa-ƙasa. Sauri na ƙara har na isa gurin da nake jiyo alamun da mutane a wajen. Shigata babu jimawa na fara cin karo da yara maza suna ta shawagi a harabar gurin, waɗanda adadin shekarunsu suka gaza kaiwa 18, a yayin da wasu ke wasa tsakaninsu da ‘yan uwansu a harabar gurin. Waɗansu kuma na can a cikin ɗakunansu, ko burin su fito ma ba sa yi. Can daga gefe idanuna suka hango min wani yaro da ba zai haura shekaru 15 ba a duniya. Zaune shi kaɗai ya buga uban tagumi tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Duk budurin da sauran yara ke yi a gurin, shi ko kaɗan abun bai wani ba shi sha'awa ba, bare ya shiga cikinsu. Hasali ma ko kallon inda suke bai yi ba. A hankali ya saki ajiyar zuciya daga lokaci zuwa lokaci, na kula yana yawan yi. Hannunsa ya janye daga saman kumatunsa, sannan cikin natsuwa ya miƙe haɗe da wucewa yana nufar wata baranda da za ta sada shi da ɗakunan kwanansu masu kama da hostels. A baya na shiga bin shi don gano wace irin damuwa ce a tattare da wannan yaro da har ya hana shi shiga cikin ‘yan uwansa yara su yi wasa kamar yadda ɗabi'ar yarinta take. Tiryan-tiryan yake bin hanya har ya kai ga isa bakin ƙofar ɗakin mai ɗauke da lamba ta 009. A hankali ya tura ƙofar ya shiga, kana ya maida ƙofar ya rufe. Katifu ne a jere reras a ɗakin da aƙalla suka tasamma shida ko ƙasa da haka, ma'ana dai ba za su gaza kaiwa biyar ba. Saman katifar da ke can gefe daga kusurwar gabas da ta kasance mallakinsa a wannan ɗaki ya nufa ya kwanta haɗe da takurewa guri guda, tamkar mutumin da ke tsananin jin sanyi. Ya jima a haka kafin bacci ya sace shi. Sautin kukanta kaɗai ke tashi a cikin katafariyar fadar da ta kasance a cikin garin na Kano, a cikin tsakiyar birni. Cikin wani irin salon murya nata ta ci gaba da tashi, wanda a cikin sautin za ka iya tabbatarwa mutumin da ke kukan na cikin wani irin yanayi na ƙunci da damuwa a rayuwarsa. Kanta a ƙasa ta kasa ɗaga ido bare ta kalli dubban jama'ar da ke wajen suna sauraron jin abin da zai fito daga bakinta. Kamar yadda aka sanar da al'ummar shari'ar da za ta wakana a fadar. Tana durƙushe a ƙasa sai zabga kuka take tamkar wacce aka kashe wa wani nata. Yadda fada ta yi tsit, alamun da ke nuni da kowa na cikin hankalinsa, ya sa mai martaba da ke kan karaga da tun farkon da aka gabatar da yarinyar a gabansa a matsayin mai ƙara ya zuba mata ido yana sauraron abin da za ta faɗa. Ko don jin an ce ƙarar da take yi tana da alaƙa da masarautar, ya sa duka ahalin gidan sarautar suke nan zaune. Cikin hikima mai martaba ganin ta kasa magana ana ɗaukar lokaci ya sa shi sake kallon ta yana ɗan murmushi irin nasu na manya ya furta, "Yarinya, tun da kika zo kike kuka kin kasa faɗin abin da ke tafe da ke. Shin me yake faruwa da ke da kike irin wannan kukan?"
Maza ki sanar da mu abin da ke tafe da ke yanzun. A hankali ta ɗago jajayen idanunta da suka kumbura kan tsabar kukan da ta yi, ta goge fuskarta kana ta sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ba tare da ta iya haɗa ido da mai martaba ba saboda kwarjinin da yake da shi a fuskarsa da ba a taɓa taronsa gaba da gaba a yi magana da shi. Matawalle sarki ya kalla kasancewarsa shugaban alƙalai, ya yi masa alamu da su tambaye ta abin da ya kawo ta fadar. A hankali Matawalle ya jinjina wa mai martaba kai sannan ya ɗan sunkuya alamun girmamawa. Kana ya miƙe tsaye bakinsa ɗauke da sallama. Sai da ya miƙa gaisuwa ga mai martaba sarki kafin ya juya ga yarinyar da ya shiga maimaita mata irin tambayar da mai martaba ya yi mata a karon farko. Yadda ta yi shiru daga tsananin kukan da tun da ta shigo cikin fadar take yi, babu wanda ya yi zaton za ta ci gaba, amma ga mamakin mutanen ko da Matawalle ya yi maganar sai kawai suka ga ta sake fashewa da kuka. Nan fa surutai suka fara tashi a cikin fada. Aka fara tsegumi abin da yake janyowa haka take faruwa a duk lokacin da aka tambaye ta take sake ɓarkewa da kuka. Kamar daga sama can daga bakin ƙofar muryar ta yo kutse cikin fadar da faɗin, "Ranka shi daɗe, a yi min afuwa na magana da zan yi kan dalilin wannan kuka da yarinyar nan ke yi." Gaba ɗaya kallo ne ya koma bakin ƙofar shigowa fadar. Wata 'yar dattijuwa ce tsaye sai raba idanu take tana bin jama'ar gurin da kallo. Kai sarki ya jinjina kafin fadawa suka tabbatar mata da za ta iya ƙarasowa gaban fada don ba da jawabin abin da take iƙirarin ta sani. Har gaba ta ratso ta tsaya yayin da wasu fadawa ke biye da ita har gaban fada. Bayan ta miƙa gaisuwa ga mai martaba sarki da sauran wakilan fada da ke zaune. Ba tare da ɓata lokaci aka ba ta izinin magana. A nan ne ta juya ta kalli yarinyar kana ta saki dogon numfashi kafin ta fara da faɗin, "Bayan sallama irin ta addinin Musulunci ga ma'abota halartar wannan fada, nake sake neman afuwar fada bisa ga abin da zai fito daga bakina yanzu. Na sani kuma na tabbatar babu ƙarya cikin kalamaina ko kaɗan, sai dai ba lallai ne wasu su yarda da abin da za su ji ba. Duk da mu a gurinmu wannan shi ne gaskiyar kuma ta haka ne kawai za mu samu adalci." Fada ta sake yin shiru tana sauraron jin abin da zai fito daga bakin wannan mata da tun kafin ta kai ga isar da abin da take son faɗa, wasu har sun fara shiga fargaba. "Da fari ni sunana Ladidi, ni mariƙiya ce ga wannan yarinya Aishatu. Ranka shi daɗe, zan fara da ba da labarin asalin alaƙar kafin na faɗi maƙasudin abin da ya faru har ya kawo mu ga zuwa wannan fada mai adalci. Ranka shi daɗe, aƙalla zuwa yau kimanin shekaru 12 kenan da nake kula da Aishatu, tun bayan da Allah ya yi wa iyayenta rasuwa a sakamakon haɗarin mota. Sai dai wani al'amarin na Ubangiji yallaɓai. Tun daga lokacin da iyayenta suka yi hatsarin inda aka tsince ta da waɗanda suka tsince ta sun shaida mana cewa itan sun ganta ne yashi a gefen titi, kuma cikin hukuncin Ubangiji ko ƙwarzanewa babu a tattare da ita. Tun daga wannan lokaci ranka shi daɗe sai rainonta ya dawo hannuna. Na sani dai ran mai martaba shi daɗe, Allah kuma ya ƙara kwana. Tun daga lokacin da nake rainonta haka har zuwa fara girmanta wani abu bai taɓa samunta ba. Kasancewar kullum ina kula da ita sosai tamkar 'yar cikina. Sai dai kash yallaɓai, duk wannan kulawar da nake bata da tsaron da nake mata, sai ga shi a jiya da dare an samu wasu maɓarnata sun kama yarinyar nan sun wulaƙanta mata rayuwa. Tana zuwa nan ta ɗan dakata tana share hawayen da ya gangaro mata. Salati fada ta ɗauka gaba ɗaya da jin kalaman da suka fito daga bakin matar. Zuwa wasu 'yan lokuta, ko da ganin an hau hayaniya sai Matawalle ya yi ƙarfin halin miƙewa ya dakatar da surutun. Kana ya waiwaya ya kalli matar sannan ya ci gaba da magana. "Baiwar Allah Ladidi kika ce sunanki ko?" "I ranka shi daɗe, haka ne." "Shin ko da wannan al'amarin ya faru daga jiya da dare ko akwai wani wanda kuka sanarwa matsalar da aka samu don a ɗauki matakin gano masu sa hannu cikin wannan lamari?" "A'a ranka shi daɗe, nan shi ne guri na farko da muka kawo ƙara domin a karɓar mana haƙƙinmu daga gurin waɗanda suka aikata mana wannan zalunci. Don mun san fada tana da wannan ƙarfin ikon kuma a nan ne kaɗai za mu sami 'yanci da adalci." Kai Matawalle ya jinjina kafin ya ci gaba. "Shin ko akwai wani da ya ba ku shawarar zuwa nan ne ko kuwa da kanku kuka kawo ƙarar nan? Shin kuma kuna da wata shaida ne ko akwai wanda kuke zargi da sa hannunsa a afkuwar al'amarin?" Shiru ta yi ba ta ba da amsa ba har sai da ya sake maimaitawa. Nan ma dai shiru ta sake yi. Ganin haka ya sa Matawalle yin gyaran murya ya juya ga mai martaba yana faɗin, "Ran mai martaba sarki ya daɗe. Ina fatan fada ta ji duka abin da wannan mata ta faɗa da kuma abin da ya wakana.
A bisa wannan dalilin na rashin tabbas na gane mai laifi da rashin shaidu, ya sa nake neman alfarma a gurin masu fada da a taimaka a ba mu wadataccen lokaci da zai isa a yi bincike kafin a gurfanar da masu laifi. Saboda haka muke fatan a ɗan jinkirta wannan ƙara da shari'a ta waɗannan bayin Allah har zuwa lokacin da fada za ta gama nata binciken a kan laifin. A yi min afuwa ranka shi daɗe na jinkirin magana da na samu a kan tambayar da fada ta yi min. Yallaɓai, tabbas ba a kan komai hakan ya faru ba sai don ina jin nauyin wannan fada. Haka ina jin kunyar na sanar da ita ko wane mai laifin. Juyowa Matawalle ya yi ya kalle ta fuskarsa cike da mamaki, don ko kaɗan bai yi tunanin za ta sake cewa komai ba. Kana ya ba ta izini da cewa, ke fada take saurare ta ji daga gare ki. Ba tare da ɓata lokacin fada ba ko maimaita ba tare da ɓata lokacin faɗa ba ko maimaita maganar da kika yi. Daga lokacin da kika zo nan da niyyar shigar da ƙara, hakan ya nuna cewa kina buƙatar a karɓa muku 'yancinku ne kamar yadda kika faɗa a jawabinki na farko. Saboda haka babu maganar jin nauyin fada ko makamancin hakan. Yanzun fada a shirye take ta ji shin su waye masu wannan gagarumin laifi ko kuma su waye ake zargi, domin ta gurfanar da su a gaban mahukunta. Sai da ta yi jim kafin ta sake duƙar da kai ƙasa ta furta, Yarima ne ranka shi daɗe. Ko da jin kalaman da suka bayyana a bakinta tuni fada ta hautsine da hayaniya da tashin ƙananun maganganu. A yayin da wasu ke ganin wannan maganar ƙagarta aka yi aka faɗa, nan kuma wasu ke ganin tabbas zancen zai iya zama gaske. Duk da dai ba a saurin yanke wa mutum hukunci har sai an tabbatar da ya aikata laifin. Ɓangaren fadawa kuwa ko da ta faɗi haka tuni har wasu kusan mutum biyar sun taso kanta da bulala za su mata saukar aradu. Faɗi suke ƙarya kike 'yar talakawa. Maza ki gaggauta tuba da gyara kalamanki kafin fushin fada ya sauka a kanki. Ko da ganin haka tuni Matawalle ya dakatar da su ta hanyar yi musu tsawa da ta sa duka fadar aka yi shiru. Shi kuwa mai martaba tun da sunan Yarima ya bayyana a bakin wannan mata sai ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi na tashin hankali da ya sa shi kasa tantance duniyar da yake. Tunani yake da maimaita maganar a ransa, anya kuwa kunnuwansa sun ji daidai ko kuwa? Ba ga sarki kaɗai hakan ta faru ba, hatta da 'yan majalisar sarki makusantansa sai da al'amarin ya girgiza su matuƙa. Hakan ya janyo gaba ɗaya aka kasa magana sai jama'ar cikin fadar da suke ta 'yan gulmace-gulmacensu. Da ƙyar Matawalle ya iya jan numfashi haɗe da ƙarfin hali sannan ya furta, Baiwar Allah, shin kin san abin da bakinki ya furta kuwa? Ta ya mutumin da ke cikin gidan sarauta zai samu damar fita da dare ba tare da an samu wani cikin dakarun da ke tsaron fada sun gan shi ba? Kuma a hakan ma mutum irin Yarima da kowa ya san ba ma'abocin yawo ba ne ko da a cikin gidansu. Shin za ki sanar da fada ainihin masu laifin ne ko kuwa sai kotun fada ta sa an azabtar da ke azaba mai tsanani? Diriricewa matar ta yi jin yadda Matawalle ya ambaci za a azabtar da ita. Kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa ta kalli Matawalle. Haka cikin inda-inda ta furta, Yallaɓai, na rantse maka da mahaliccin wannan duniya tamu da abin da ke cikinta. Iya abin da na sani kenan kuma shi na faɗa. Idan har na yi ƙarya ga yarinyar nan fada za ta iya tambayar ta. Da bakinta ta shaida min wannan maganar, ba ƙage na yi masa ba. Ran Matawalle a matuƙar ɓace don daga alamun yadda matar take magana ya fara fahimtar da wata a ƙasa. Shiru ya yi bai ce komai ba don shi kam ya ma rasa abin da zai ce mata tunda ta yi wannan rantsuwar. Malama Ladidi, shin kin tabbata abin da kika faɗa haka yake? Muryar mai martaba ta daki dodon kunnenta. Ba tare da ta iya ɗagowa ba ta furta, Allah ya ja da ran mai martaba, wannan magana tawa haka take. Idan na yi ƙarya kuma a cikin maganata, fada tana da damar tambayar yarinyar shin haka ne abin da na faɗa ko kuwa akwai ja? Jinjina kai mai martaba ya yi sannan ya juya ya kalli yarinyar. Kafin ya kai ga yi mata magana tuni jikinta ya ɗauki tsuma saboda yadda ta fara shayin faɗar maganar. Yarinya, shin maganar da mariƙiyarki ta faɗa yanzu haka take ko kuwa akwai wani abu da za ki faɗa idan ba ta faɗa ba? Cikin saurin baki tana sake duƙar da kai ta shiga girgiza kai. A'a ranka shi daɗe, babu abin da zan faɗa. Ƙura mata ido Matawalle ya yi yana nazarin yadda ta yi maganar. Kafin ya kai ga yin magana sai ji ya yi mai martaba na cewa, shin da gaske ne Yarima ne ya aikata miki wannan laifin? Kai ta ɗaga cikin inda-inda ta ce, I, i ranka shi daɗe, shi ne. Kin tabbata shi ɗin kika gani ba wani ba? Ƙwarai ranka shi daɗe. Ɗagowa mai martaba ya yi ya kalli wasu dogarawa da ke gefe.
Fuskarsa cike da tsananin tashin hankali da ɓacin ran wannan tozarci da aka masa a gaban dubban al'ummarsa. Ya furta, maza a je a zo da Yarima yanzun ba da ɓata lokaci ba.